Yanzu shiga ta kawo ga wannan masallaci da al'umma wannan masallaci da al'umman kewaye da makusanta wannan masallaci, da a yau insha Allahu za a fa'idantu daga abin da dokta zai gabatar. Muna fata Allah sa mu fa'idantu. A wannan gaba nake amfani da wannan dama nake gabatar Dr. Saminu Koran Gamba Sabon Birni don ya jagorance mu ga yadda muhadarar za ta kasance game da lamarin gado insha Allah. Allah sa ta yi mana kyawu, Allah sa mu ci riba mu abin da muka aikata, ba wai mu ba abin da za a gada ba, waɗanda na gaje mu su hiholewa fiye da mu. Allah albarkaci rayuwarmu. Allah shiga ta mala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To waɗanda kaya na kuwa suke ka zan yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ومن سلك سبيلهم واقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar wadda mai gabatarwa ya gabatar, dama akwai makala wadda za a gabatar mai taken kurakuran da sun ka zama gama gari wajen rabe-raben gado da hanyoyin gyaransu. Dama akwai wasu makaloli kusan 10 waɗanda mun ka tanada matsayin goron sallah, kuma na rarraba su wurare daban-daban domin masallatai da sauran jama'a kaga su ga kowace kasida wadda suka ganin sun yi bukatuwa kaga a kanta. Ko cikin makalolin 10 kusan yau ita an lakcar mu ta huɗu, kuma duk makala ta biyu ce sun ka zaɓa, kurakuran da sun ka zama gama gari wajen rabe-raben gado da hanyoyin gyaran su. Za ka ga makalar na ɗan kasa ta kashi uku, akwai wata mai shahi 3, sannan akwai wata mai shahi 6, sannan akwai wata mai shahi 10. Kuma dama dai duk guda ce, kuma duk saƙon da a ciki shine bambancin su. Wagga kamar ta larabci ta, kuma na ɗan matse ta. Wagga kuma akwai wadda ita ma ta larabcin ne, amma na buɗa duk ayar da zan haɗi ciki na rubuta lambarta. Sannan akwai ta ukun wadda da larabcin da Hausa na tsoga su, kuma duk ayoyin da zan ja kaga sai ya zan a ce a gwaji. Sani na akwai ɗan kwafis ɗinsu wanda mun kai nan wurin yaro, mutum na ba da kuɗin photocopy sai ya samu nashi. Kuma duk ukun duk wanda mutum ya samu kaga dai duk ɗaya ne. Ina fata an fahimce ni. Ya mu bayan Allah a sani kuskure kaga ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ko yanzu na ji Malam Hussaini Adamu Zuru da ya gabatar da ni ya ce Saminu Yakubu Kwaran Gamba. Ko in an ce Kwaran Gamba ba matsala, amma duk inda ka ga littafi da ni rubuta wanda duk ya sani ba haka yaka gani ba. Saminu Yakubu Sardauna. Sardauna gari ne 2 kilometers fa kaga daga Gatawa in ka tahi kila, saboda haka dai Sardauna ko yawa wannan dai shine. Amma dai kaga ko ina ake dama duk manufa kowa dai kaga a haɗa ƙarhi da ƙarhi domin a gudu tare a tsira tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai imani na gari ba sai sa'ad da ya kaso ma dan uwa ne irin abin da ya kaso ma kai ne. Wasu malamai sun ce sanadiyar hadisin wani ne ya taho da ko majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam yana fatawa da tambaya, yana son a koya mai wa da aka zina. Sai mutane sun kai ta kowa na tambayar sallah da azumi da zakka, ka rasa abin da zaka tambaya sai zina. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, ba fatawa ta hoyi ba. Yace me ka? Yace na'am, fatawar da kakai kana son a koya ma zina, in ka iya zaka yi da diyar wani ce ko da matar wani ko da mahaifiyar wani. Don Allah, don girman Allah, kana son a yi zina da diyarka ko mahaifiyarka ko matarka? Yace maza Allah ban so. Yace to duk mutanen duniya babu wani mutum guda wanda ka san a yi zina da diya ta ko mata ta ko mahaifiya ta. Sai ya kawo mai wanga hadisi kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. An ce manzo sallallahu alaihi wasallam sai wata addu'a ta musamman ma ya shahi ƙirji ne, har tunanin zinan ma ya hitar daga cikin zuciya ta sallallahu alaihi wasallam. Kuma da hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkara, wanda ya ga ana wasu ayyuka na ashafal yughayyiruhu bi yadihi, shi ƙoƙarin kakkaɓe wannan barna da ƙarfin gaba ne. Fa in lam yastadi fa bi lisanihi, kaga da harshe da lafuzan da sun ka dace. Fa in lam yastadi fa bi qalbihi, ya ce amma wa zalika adhaful iman, shi an mataki kaga na imani kaga na ƙarshe. Allah ya kare mu.
Kurakuran in mun tafi kai tsaye ga sunan nasa: al-akhta'u sha'i'a ala tarkatil mait inda al-qismati wa turuq tahliliha wa takhallus anha inda qismati tarika ko wa takhallus anha. Ciki sai na kawo kuskure na farko nasa, adamu ko adamu qismati tarikati bil kulliya, rashin raba gado gaba ɗai. Da zan ba da dama nan kowa zai iya kawo misali. Hajjiya wanta da ta rasu yau shekara kaza ba a raba gado ba. Alhaji wani ma da ya rasu shekara kaza har yanzu ba a raba gado ba. To ba a dare gida, family meeting kukai da wancan lokaci zakkuwa yanzu an dan daɗe ana ci, wanda ya ci kaga sai a ce shi kawo abin da ya ci, kaga sai a game, dole sai a raba. In ko har ya riga ya ci amma babu zarafi, in ya dan duka ya roƙa kaga kun ka yahe mai afallahu amma sala. Kuma da ma ɗabi'a ce ta Larabawa, ko rabon gado ba su yi da Allah sai babba ga gida shi takin oba. Sai Sa'ad da wani sahabi ya rasu, ko Sa'ad bin Rabi radiyallahu anhu, a Uhud yaƙin da an ka tayi, sai dan uwa ne zaka yi kwashe dukiya ta kamar Laraba sun ka saba. Ya tafi ya bar matar Sa'adu, ya bar ɗiyan Sa'adu mata. Ita matar Sa'adu ta ji ba ta yi haƙuri, sai ta kai ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: ya manzon Allah, kamar wanda ka sani sahabin nan naka Sa'adu bin Rabi an kashe shi a Uhud yaƙin da kun ka ta, ya rasu matsayin shahidi. Sannan kuma duk dukiya ta dan uwa ne ya zaka ya ɗauke, kuma ga mu da ɗiya, ga ɗiya mata Sa'adu ya bari gani. Ko manzo Allah ka san ɗiya mata ba su aurewa sai da dukiya. Yace to ki hankuri, zakkuwa yanzu dai babu wani nasi wanda ya taho mai magana akan gado, amma ya san tunda an fara kawo matsala dole kaga za a kawo. An dan kwan biyu sai ga suratul nisa aya ta 11, aya ta 12, yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazul unsayni, har zuwa ƙarshe, da kuma aya ta 12 mai magana kaga gadon mata da maza, inda ya ce walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna thumunu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira mai dan uwan Sa'adu, da ya ce ka, ya ce na'am, ɗiyan nan na Sa'adu ka ba su biyu bisa biyu. Haka Qur'ani ya ce suratul nisa aya ta 11, fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn, in mata ne da biyu har zuwa sama da biyu, ba wai sama da biyun ba, da biyu kaga har zuwa sama, sai a ba su biyu bisa uku. Ce to ɗiyan nan na Sa'adu ka ba su biyu bisa uku, sannan matar Sa'adu ka ba ta 1 bisa 8, abin da ya rage naka ne. Ya yi daidai da faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alhiqul fara'ida bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakarin. To yanzu ga wagga kadiya ta faru, yanzu shi Sa'adun da ya rasu kaga ai mun ce mata ya bari ko ya bar mata tai ko akwai inda dole Allah kaga mujinan kaga ga Sa'adun nan radiyallahu anhu ya bar zaujatun mata ko, sannan ya bar bintaini iya mata biyu, sannan ga wannan akhun yana iya zama shaƙiƙi kaga ko li'abi. Ita mata Qur'ani ya ce a bata 1 bisa 8, su ko mata ɗiya mata Qur'ani ya ce a ba su 2 bisa 3 ko yawansu. Mallaman gado in za su raba gado lambobin ƙasa suka diba, uku ta yi daidai da takwas? A'a. Uku na shiga cikin takwas ba ta raga ba? A'a. In takwas na da rabi uku fa ba ta da, kaga ba ta masuli, ba ta dakuli, ba ta wafuki. Abinda adda kwai tabayuni shine disagreement. In haka nan na sai ka ce takwas sau uku ko uku sau takwas, sai shi baka nawa? 24. Ita asalin matsalarka. Sai ka tawo ka ce takwas cikin 24 sau nawa? Ta shiga sau uku, sai ka ba mata uku, shi asumu nan da Qur'ani ya ce a bata. Sannan su ko uku cikin 24 ta shiga sau uku, uku ta shiga sau takwas, takwas sau biyu ta sama kaga 16. To sai ka ce 16 ɗin da ka ba su a tara da uku ɗin da an ka ba mata ya zan 19. 24 an ɗebe 19 saura nawa? Sai a ba ɗan uwansa ado alhiqul fara'ida bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakari. To da wannan lokaci na an ka dasa mu wannan baka al'ada birki ta rashin raba gado. To amma yanzu kaga fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'us salat, yanzu kaga tahiya ta yi mana nisa. To ko da gidanku kun yi haka nan family meeting aka kuskuren da an kai an daɗe ba a raba ba, kila an dan taba ci, kaga shikenan wanda ya ci shi kawo, kuma in bai iya kawo in ya dan duka ya roƙa in sun ka yahe mai afallahu amma salaf. Kuskure na farko kenan. Kuskure na biyu, infaqul usrat qabla al-qismati, kaga mudda tawil. Ai ga ta gasu Suna nan ga yaro, suna nan yaro ya taho da su kowanne akwai naci akwai karam kasa kashi uku ce dai ana samu.
Ce an taho da su.
Kuskure na biyu shine infaqul usrati kaga qabla al-qismati ko infaqul usra qabla al-qisma, ciyar da iyali kafin a raba gado. Da ka'ida in baba ya rasu kafin a tai makabarta ya kamata a raba gado, tunda kafin a tai a dawo ai yaro ƙarami ya je yunwa. In an ka tai an ka dawo wanda a dan babba ya fara jin yunwa, in an ka kai rana kaga kusan yunwa kowa ya ji ta. To in ba a raba ba yanzu wanga zai sa kowa zai ci, kuma kowa in zai ci zai ci gwargwadon buƙata ta ba gwargwadon hakki ne.
Sannan kila kuna da yanne da kanne suna gidajen amarmarin su. Yanzu dukiyar baba kaga in an kon 10 ana ci da su aka ci, ba da su aka ci ba. Wanga shi kasa da bayan kun ka to kun ka raba, Qur'ani da ya ce a ba matar baba cewa da mamar ku sumuni, yanzu kun kwana 10 kuna ci, in kun bata yanzu sumuni kun ka bata. Mama ta da baba ne da Qur'ani ya ce wali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudus, in kun ka ba su sudusi yanzu sudusi ne. Sannan ku da kun ka yi lizzakari, kun da yi lizzakari ga abin da ya rage, sai ku shiga cikin huda Allah, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To kaddarta gidanku kun yi haka nan, sai a yi family meeting, duk ciye-ciyen da an kai an yi kuskure. Kai da abba matan ka biyu, ɗaya takwas ciki kuka ci, mai bi ma mata guda ɗa huɗu ciki ka ci, guda mata guda ɗa guda ciki ka ci, yan kannan ku ga bakin kuɗin suka ci, yannan ku da kannan ku mata su ko loma ba su ci. Kaga da kun roƙe su, in sun ce sun yahe shi kenan, in ba su yahe ba sai an yi carry over, an yi back up, sannan kaga sai a raba. Sai ya zan yanka haka nan, kaga a fallahu amma salam. Kuskure na uku, infaqul za'irina litta'ziya, ciyar da masu zakkowa amsar gaisuwa. Sanda ƙohohin yan bid'a dai aka haka nan, amma yanzu har ƙohon ahli sunna sai kaga tanti, da sahi a karya, da rana a ci, da daddare a ci. To ko da ba cikin dukiyar mamaci ba ce, ya sa a sunna da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad da Ja'far dan Abi Talib ya rasu, abin da manzon Allah ya ce kowa iyalan Ja'far abinci, domin abin da ka ɗauke musu hankali ya taho. Ko amarya ce an kawo ta jiya kar da sai ba ta iya girki. Saboda haka ku na makwabta ku ya kamata ku yi abinci ku kawo mata na rana, na sahe, na rana, har zuwa na dare, har sa'ad da jimami zai sakin su, kaga sannan sai a raba gado. To amma yanzu fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, maimakon a ci da iyalin mamaci yanzu nan kuka zama sannan ku ci. Wanga fa duk ɗungurungum in ba cikin dukiyar mamaci ba ce. To kaga in dukiyar mamaci ta, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna. To kaddarta dai kun yi haka nan, nan ma family meeting aka. Wani in ka an riƙe da wayar baba shekaran jiya ya rasu, amma sai ka ga wayar baba ta yi alert. Me ka faruwa? Wani wanda ya san pin din baba na an ka ce ta ya dibi 50,000 ya ta ramin kura, ya sawo kaza, ya sawo kaza, sannan ya biyo da gumi nan angon rogo, sannan a taho. Sannan koko duk kun buɗe baki 11 kuka sai sa cikunan ɗan Najeriya shaƙe shiki da haram. Saboda haka dai a ji tsoron Allah a gyara, Allah ya ba mu ikon gyara. Kuskure na huɗu, ta'khirul qismati hatta yudhi'a ba'd al-warasa aw taraka. Jinkirin rabon gado har wata dukiya ta salwanta, har wasu magada ma su rasu ba a raba gado. Ga shari'a babu wani zango wanda an ka keɓe wanda aka cewa ka a wuce can ba a raba ba. Amma ka'ida ta usuliya, duk umarnin da Ubangiji ya yi kaga ana nihin a yi yanzu, sai ko in wani abu ya gitta. Ɗan kasuwa na ya ba da bashi, ya yi oda, yanzu duk ƙananan 'yan kasuwa sun sayi, an ce bayan sallah da sati 3, bayan sallah da wata, bayan sallah da wata 2. To dan baba yaro sai ku ce ya kawo kuɗi yau. A'a, kaga dole sai dai lokacin nan da an ka same. To kaga wannan in an jinkirta raba shi zuwa can kaga babu laifi, amma duk abin da ya zama radi sannan ya kamata a raba shi. Saboda haka jinkirin rabon gado shi a ƙaramin laihin da ƙasar da gidan kowa ana yi ne. Da zan tambaye ku, kun taɓa ganin an raba gado da an karasu kwana na biyu ha? To kuma kaga dole sai an ci, in ba haka nan ba sai a yi na ɗan kama ko wai gari ya zo sai ya ji gari tsit ko ina ba a daka, ya ce min hala an ka ce rasuwa an ka ya ce to abba a daka ai ƙara wata za a yi ko. To saboda haka kaga shi yasa kaga shaidan saboda makida ta in ka taho ka ce a raba gado sai ya taho ce kai ko yaushe na alhaji ya rasu, sai ka ji kamar da gaske yake, kalmatu haqqin urida bihal batil, abin da ya hodi haka ne. To amma dai gaskiya a manuwa ce ka araba, a bari babba da shi da ɗiya ne da kowa suna ci, wanda adda mata guda ɗa guda yana ci, kannan ku da yannan ku suna gidajen amarmari, duk da aka yi ba da su ba. Da bayan kan raba gado duk ayar da ka ja is out of point 1 over 8 na actual abin da babu ya bari. To shi na kwanan ku 40 kuna ci, sai ka zo ka isko abubuwan ɗaya ga su da ka aza su ga scaling gado ɗaya, dole ka ce F, capital F, wallahi, saboda su ba shi asumani ba, ba shi asulusi ba. To kaddarta dai kaga kun yi haka nan sai ku yi family meeting, tun lokaci kaza ya kamata a raba, su wani sun ci kaza ciki, an kawa wani kaza ciki. Wani akwai wani da nita ya ce min an haihu an bar mata da ciki, sannan kuma yanzu an haihu ana sayan ragon suna cikin kuɗin kayan gado. Na ce cikin abubuwan da aka yi da dukiyar mamaci sayan ragon suna bai ciki. Suna nan kaga alhuququl muta'alliqa bi tarka, sayan ragon suna bai ciki. Ku ka sayan rago da kanku, in ba ku saye to ku raba gado cikin nashin, kaga sai ku sai mai. Amma magana adiba ciki wannan, musamman ma cikin magada akwai manya, akwai matsakaita, akwai yare yan dugu-dugu. Amma in duk manya na sun kace sun yarda.
Almuslimuna ala shurutihim. Ma in ba haka ba dai wani bai taking over. So da haka dai jinkirin raba gado kuskure ne wanda ya zama kuskure. Na biyar da ni kawo, akhazul urafa min tarikatil maiti, kaga min ra'iyya. In ka samu wani littafi wanda na rubuta, na sami Bid'ul Mawaris, sharhin babin gadon littafin kaga Ihya Sunna na Shehu Usmanu. To duk cikin na ɗan yi kamar samari, sunan littafin Bid'ul Mawaris. Duk littafin na rubuta su akan sunna ga gado, amma wannan bid'o'i Shehu Usmanu ya kawo kurakurai da bid'o'i huɗu ko biyar, amma ni na liƙo kusan 30, tunda dama shi ma samfulin na ɗaya yayi. To ko ni ma samfulin ne, kuskuren da aka sun yi 30. Gashi yanzu mun fara kaga kawo biyar. To can ƙasar Hausa da in za a raba gado, uban ƙasa shina da nashi percentage. To kaga uban ƙasa ina nashi percentage? Kaga wace rawa yaka takawa? In kaga an bashi wani abu, kila dillali ne ya to yawa hili kuɗi ko yawa gida kuɗi, wannan dole ne ko kotu ce ta sallame wanda yawa gida kuɗi ko wanda yawa hili kuɗi. In sutura ta an ka taho an tattara ta kala kala daban-daban, ana yi musu kuɗi ana rubutawa, dole wanda ya wannan a sallame. Shina da motoci, dole a tai can ofis ɗin dillallan motoci, kaga a gayyato wani ƙwararre adali ya sai shi ina tun sai har la'asar, kaga dole ku sallame. Sai wanda Qur'ani, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama, sai ya ce zulman. Wanga shi at-tamyizi. Saboda haka cin dukiyar maraye kan zalunci Allah yi, amma ai mai aiki dole kaga sai a biya waɗanda sun kai kaga aka ina wata an fahimta. Saboda haka dai wannan da hakimai ka yi kuskure na kila in hakimi na ya ci kaga sai shi biya, in ba haka nan ba kaga akwai yau mutubula sara'i. In ka kalli ta ɗan Najeriya, in ka aza mu ga sikeli, kada iya cewa ba mu yadda da inda za a ba. Irin tahiyyar mu kaga bata nuna mun gamsu mutuwa za mu yi ba. Duk wanda ya gamsu da mutuwa zai wallahi shiri shi Kano za ka tasha Alu za ka shiga mota ƙarfe 6 ta ka tashi, kai ko ka san masallacin ku shi ko ƙarfe 6 aka sallar sahi, sai ka ce dai inna salata kanat alal mu'minina kitaban maquta, sai ka yi nan sannan ka tahi. Gaskiya na aya, amma ko da ka to a ce wallahi sun wuce tireta. Saboda haka kafin 6 sai ka tahi. In ka zo ka ga in charge ka biya kuɗinka, kun yi sallar ku kafin 6, ko da aka ca ku biyo layi kana nan, to kai kam za ka Kano. Amma kai nan sai da ka taho da sallah, sannan kuma guga za kai ka fara goge tagwa, an ka ɗauke wuta, yaro su sa ma cakul, ko da an ka gama ta kwata, ko da ka zo a ce wallahi har sun wuce mahara. You are not serious. Saboda haka ko kalli ta yadda ɗan Najeriya mutane ba mu yadda za a mutu wallahi, wanda duk yadda zai mutu ya kamata mu canza tahiya. Allah ya ba mu ikon gyara. Sannan kuskure na gaba, alqismatu qabla al-mauti, raba gado kafin a mutu. Waɗanga mahi yawa kaga makiyaya kai ne da manoma, mata ne biyu ko uku, kaga dai mata ne biyu ko uku, sai ga ai ya kamata kaga ai ya hayaniyar da ka tasowa bari shi raba kafin abin. Sa'ad da ina yawon research ina na ta cikin Zamfara, tunda na yi gado Sokoto, Kebbi da Zamfara. Muna interview da wani babban mutum, ya ce mai ai wallahi baba kafin shi rasu duk sai da ya huta, duk sai da ya rabe mana gado. Kaga shi shina ban labari, ni ko na samu data har chapter ina da mai suna raba gado kafin a mutu. Kaga da baki ne ya faɗa mai an raba kaza da kaza. Saboda haka raba gado kafin a mutu ya saba ma dokar gado. Suratul Nisa ya ta 7, abin da Qur'ani ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani. I wanda layin lafazin mimma taraka, kaga wanda ya bari. Saboda haka dole sai mutum ya rasu ya bari aka magana gado. To amma kaddarta baban nakun ya raba, sannan kuma yanzu kun ka gano kuskure ne, sai a yi family meeting, duk wannan dukiya sai a tattaro ta. Kaka ce kai hilin da baba ya baka wallahi ka dan azagi na, sannan ga ka kayi kaza kayi kaza, ka kankaro baba muna. Ko dukiyar sarai an ka ce ka ba da dan baba shi firi ba kai, tunda kaga saboda haka kaga sai a tattaro, kaga sannan sai a raba gado. Amma ɗayan zamani wallahi sai ka samu akwai wani wanda ba shi yarda daɗa kan baba ba inda aka zuwa kawo gare ta rage. Kun ga bai kamata ba. In an ce at-tarika mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kafara nasiban mafaruda, tarika ta kasu kashi uku. In an ce tarika, dukiya wadda aka iya dangantawa ga mamaci, ko ina dasar da kun ka tana dan mana a bani hankicin ɗin liman, ko ban da an san rawani, amma dai a ba hankicin yawa, ba ne a bani hankicin yawa, ba an san rawanin liman, amma dai ina an waga famanan ta koko dai kuna da wata nan ta masallaci, koko Allah na ya daɗe ba a aiki da shi. Liman kuna da wata? Ba ku da wata. To in an ce tarika, tarika ta kasu kashi uku. Akwai ta farko ma tasabbaba wa taraka, wadda shi as-sanadiyyar ta kuma yadda ya barta, irin sutura ta ta jiki, irin gida ne wanda yake ciki, irin kuɗi cikin akawun, irin motoci, irin duk abubuwa. Wannan ma tasabbaba wa taraka.
Shi as-sanadiyyar ta kuma ya tahiyar barta. Sannan sai ta biyu, ma tasabbaba wa lam yatrukuha, wanda shi as-sanadiyyar ta amma bai barta ba. Irin kila ma'aikaci ne yayi ritaya, pension da gratuity bai hito ba, wa asanadiyya ta shi, amma kuma ya rasu, to radda duk ya hito matsayin dukiyar gado take. Ko kuma kaɗe shi an kai an ka kai ƙara kotu, kotu ta hukunta sai an biya diya, kaga diya shi asanadiyya ta amma bai ta barta ba, to waɗanda kaga suna aka raba ma gado. Sannan akwai tarika ta uku, ma lam yatasabbab kuma wa lam yatrukuha, ba shi asanadiyya ta ba kuma bai barta ba. Irin kyaututtukan da aka ba iyalin mamaci, irin kyaututtukan da ma'aikata ko ma'aikata ka turo ma, kaga sai a ce yan ma'aikatar ta bayan ya rasu, duk wannan sunan su kyauta, ba ta da dangantaka daga abin da ya shafi gado. Amma za ka yi mamaki da malamai da kotu kotu duk suna haɗawa da ita kuma a raba matsayin gado. Cikin yawon da ni na ta yi wata kotu, na gaida mai shari'a, na gabatar da kaina, ɗalibi nake, ina rubutu akan gado Sokoto, Kebbi da Zamfara. Kamar wanda mai shari'a ya sani, wani wuri akan yi rasuwa, waɗanda 'yan gidan sun san makama aiki sai su raba gado da shari'a ta tanada. Sannan akwai wasu ba su sani ba, amma suna biɗo malamai su raba musu. Sannan wani wuri kuma kaga manya sukan danna dukiya, sai ƙanana sun kawo ƙara, sannan kaga kuma tsi manya ku an so musu kuɗin su. Sai mai shari'a shi murmushi sai ya ce ya san an yi haka, na ɗauko min shari'a wane da wane da hannu ne, sai na ga ya rubuta ga gida, ga mota, ga kuɗin da alhaji wane ya ba iyali, kuma da suna ya gama kuma ya raba gado. Irin duk waɗannan in cin musu, in na ga fuska nukan ɗan ba da shawara a gyara. In ko na ga kaga shikenan, sai in ja dai in wuce ga abin da ya kawo ni. La yukallifu Allahu nafsan kaga illa wus'a. Saboda haka dai ma lam yatasabbab wa lam yatrukuha fala takadu tu'addu min at-tarika, ba ta da dangantaka da gado, bal tuqsamu kaga bainal warasa kaga ko bainal ahli kaga daidai da daidai. Yana da inna da baba, mata ne uku, ɗaya maza shidda, ɗaya mata bakwai, an lisa 13 kenan. To 13 aka kasawa kadda kat, sai ya zan kaga a kowa daidai daidai. Amma ya zan a ce kaga a sa irin wannan dukiya cikin kayan gado, wannan kaga kuskure ne, kuma sannan kaga bai kamata ba. Sannan sai abu na bakwai wanda nissa ko istila'u kabirul uswati ala tarika, wanda an babba ga gida shi sama da faɗi ga dukiya. Wannan taka number one ta koyarwa. Saboda haka haka Larabawa sun ka saba. Kuma ko yanzu da za ka tantan tambaye mu na akwai wani kila tunda alhaji wani ya rasu babba ga gida ya taking over. Shi babba gida ya yi taking over, mata ne uku, ɗaya 10, ƙane ne mata biyu, ɗaya shidda, wani mata guda, ɗa guda, wasu 'yan dugu-dugu suke. Duk yanne ne da ƙanne kowace tana gina armenta, ba ta cin koloma cikin dukiyar baba. Sai an haɗa mai haramiya ta yaka ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Dama cin dukiyar marayi kan zalunci shi Allahi, amma kan haƙi za mu kawo inda kaga haƙoƙin suke. Saboda haka ko da kun yi haka nan, to sai a yi family meeting, kai da kai haka nan kaga sai a ji kayan gado a tattaro, kaga inda ka ci ka dawo da su, in kuma ka ci babu su, kaga in ka ɗan roƙa sun ka ce sun yahi, kaga a fallahu amma salam. Sai kuskure na takwas shine at-taqsimul buyuti, rabon ɗaki ɗaki. Sai mutum ya rasu mata ne uku ko huɗu, sai ka ga wani wuri ko gida na ko kotu ne, kuma wai sai an raba kuma sannan sai a game a ba wani. Kaga ai ba ai komai ba. Dama dai kamar da Qur'ani ya ce kowa za a bashi kaso ne, lirrijali nasibun, can ƙarshe wallan nisa'i nasibun, kuma da ƙarshe mimma qalla minhu aw kafara nasiban mafruda. Sai a raba, waɗanda an masu hankali a ba su abin su, waɗanda ai an ƙanana na kaga sai a biɗi wani cikin yannan su kaga amintacce sai a damƙa mai. Ba a cewa babu amintacce, amma dai ɗan Najeriya so amintacce ba ka gane haka nan sai hulɗa ta haɗa ku, sai ka gane ba gautan da ba ja ba. Ɗan Najeriya da yawan ga kashi 9.9 namu, duk wanda ka ga bai shanya gari ne ba rana bai samu ba, amma da ya samu kana gane ba ga watan da ba. Sai na kai ga wata gaba, wata kotu an ka raba wani gado, wani mutum na yarda sai ya bar ɗaya, ɗan uwan ya tafi a raba gado, amma shi ya ƙara magadan ƙarya. Alƙali shina iya gane, yana gane magadin ƙarya ko an taho da shi lauya dun nake ta yadi da ta da ƙura ta shi bai gane haka, kuma an ka raba an ka bashi, kuma dama shi ya kula, kuma kalli bai tashi ba sai da ya canyi, kuma irin busasshen gana sai dai a bar shi ga Allah. In ta farko da an ka ce ga dukiyar ɗiyan ka, sai ga shi na insha Allah, irin mai tabhimin nan da zan yawo insha Allah da ji wannan, kaga mai tabhimi ka san iyakar ta ga baki. Saboda haka dai rabon ɗaki ɗaki kuskure ne, kowa ba shi nashi aka yi. An yi irin haka nan wani wuri da an ka raba, da an ka ba wata da ɗiyanta, sai ta dunkule tabba babban ɗanta, ya fara kasuwanci ya yi albarka, nan sai Allah ya mai rasuwa. Sai shi ɗiya ne sun ka ce a raba musu dukiyar babansu, sai uwar ta ce a dukiyar gaba ta ubanku ta ɗaya ba, da babansu ya rasu da an ka raba da shi da ƙanne ne har da ni ina ciki, sun ka ce a'a.
Su ba san da wannan ba, dukiya ta su ta, amma sun yadda dai wai su yamma waɗancan. Mai haifar da haka nan rabon ɗaki ɗaki, sai aka rabon ɗaki ɗaki kuskure ne. Wani wuri sai an auna kowa an bashi nashi sannan a game. Wani wuri kuma ɗaya cewa aka yi to ga gona ɗiyan Hajiya Dela, nan kuma Hajiya Bagaji, nan kuma kaza da kaza. Wannan kaga ba rabon gado ba ne, ya zan kama inan kuma ya sa a kowace doka ta raba gado. Sannan kuskure na tara, adamu ilmami ba'd al-a'immati wal qudati bi turuq al-hisab inda al-qisma. Rawar da rashin kwarewa ga lisahi ka takawa wurin kurakuran raba gado. Za ka yi mamaki, ai ma'uzuri da abin da zan faɗi. Wannan mallami yana son shi raba gado, amma ko kuɗin da mamaci ya bari bai iya rubutawa, ko kuwa in an ka rubuta bai iya karanta su actually. Da yawa kila wani in bugomi yayi in magana gado ta ga Allah muna sa dan sa mana hannu, wani ya rasu ya bar 13,874,947 da kwabo 88. In liman na tambayar da nika mai, kai a ciyaman ko kai a sakatare? In ya ce shi a ciyaman, sai in ce kana kusa ga sakataren ka? Ya ce in ce ba shi waya. In ya bashi, in ce sake haɗa min kuɗin nan da liman ya faɗi. Sai ka ji wa da liman ya faɗi daban, shi wa ya faɗi daban. Sannan sai in tambaye haɗa min lambobi da guda guda, sai ya ce ɗaya kaza har zuwa, sai ka isko shi ma wanda ya faɗa min lambobin ba suna ya ce min su a rubuta. Gado na rabuwa haka nan. Shi sa ko da ta wayan mun kai in na faɗa mai ya rubuta, sai na ce shi faɗi lamba da guda guda, ɗaya, biyu, uku, in ce ƙara zero su a kuɗin da mun in dai ga baki na sai a ce kayi fatawa, amma abin da an ka rubuta kaga ba haka ba ne. To abubuwan sun zama kila ko gida ko kotu ko ina, sai kaga abubuwan ɗaya kwashe ranki ba. Saboda haka mu ƙara jin tsoron Allah. In an ka tambaye ka, in ka sani ka yi, in baka sani ba, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaya ce mal mas'ul an habi alamin sai. To me zai hana kai a ce ma ka sani ka ce baka sani ba? Kaga sai ayi gaba. Saboda haka dai wannan yana haifar da matsaloli. Mallami bai san makama aiki ba, amma ya ji kaga dole sai ya raba gado. Wani wuri wanda aka raba gado da kasan ana raba naman tantam, ana ƙara mu wancan, kaga talka izan qismatun biza. Sannan ta goma mahi yawa da duk zan haɗi sai na tashi ko nan ma ga tau hadda wasali ne mata da jambiro. Qismatu tarika allati ulima masdaruha min al-harami. Raba dukiyar da an ka tabbatar da baba ɗanyun kaya na ya tara ma yara, an ka tabbatar da haramtattar dukiya ta baba ya tara. In baba ya tara dukiya ta haramun, ba a raba gadonta. In an sani, in an ce ilmi siffa huɗu ce: ka san abu, ka tabbatar da abu da gaske haka na, kuma kana da dalili. Wanda shaka ce mai ilimi, ka sani, ka tabbatar kuma haka ne, kuma ga dalili. Amma in yanzan ka sani, ka tabbatar haka ne, babu dalili, shikenan ba magana ilimi. Saboda haka in haka ne, kaga sai a raba ma magada. Allah sai da ya shiga cikin kabari, mala'ika shi zungurai, anna laka haza, ina ka samu ta? Shina faɗi ko bai faɗi? Dole shi faɗi. Dama nan na aka yi ma balulluba ana cewa kana da amenity saboda ka samu maximum requirement na shiga wuta. Da ka haɗu da Allah kana gane amenity dama wani na wanda dama ɗan wutan na ya kasan kai ya samu abokan tahiya. Ba wanda adda amenity duniya, ba wanda a sama ga doka. Kaga ko da dokokin Turai, kaga balle doka Allah. Saboda haka sai zan a ce duk dukiyar da an ka ce ta haramun ta, kamar wanda ce an sani an tabbata haka ne, akwai dalili. Misalin da zan yi, aiki gwamnati za ta yi, sai ta biyo shi ya kudu, sai ta shiga cikin gidajen ku, sai ta ɗiban muku hilaye kuma ta ba ku diya. Wani makwabcinka sai iskan ma ya ce da Allah hilin nan naka ina son kaɗan sai da min shi, gidan ruwa nika son in yi babba. Ya ce kai ko ana ta da cikin mutane kuma aban nan kuma in sai da? Sai ya ce ban tashi. Sai na lawaya ya ce mai ka bari, ai yana yawan tahe tahe, ka tawa azagi na ga dokan mu, in an kai linta ba a tashe ka ko hili ba naka na ba. An kai linta sai ga malakul maut ɗaya sai ya wuce da shi lahira. Yanzu ku ɗaya ne kun san hilin baba, kun tabbatar da ga hilin baba, kuma da gaske ga hilin baba, sannan akwai shaidu. To iri ne yana aka cewa haramun na haramun na araba don ba kakkuman ce harkon musulunci ho duk da sallah manzo Allah bai wa sahabi annabi ne bashi. Wata rana za awa wani sahabi sallah, annabi ko da ya tambaya an ka ce ana bi ne dinari 2. Sai ya jaye ya ce sallu ala sahibikum. Abu Qatada ya ce ya manzo Allah, dinari 2 abba kai mai sallah saboda su? Yace to yanzu in nace ina biya kana? Yace mi zai hana? Yace to dinari 2 suna kaina. Annabi ya tabbata kana son ka ce mana haƙƙin bashi ya tashi da kan mamaci ya dawo kanka? Yace haka na kani. Annabi ya ce sawuwa a tadulu an kai sallah. Gobe ko da saha ta ya ce Abu Qatada, ka biya bashin dan uwanka? Yace manzo Allah zai na fa. Rana ta biyu da sun ka gama ya ce ka biya bashin dan uwanka? Yace ina biya. Yace sai da ka bari dan uwanka ya gama cin ba ne kaka biya mai bashi, sai da ka bari dan uwanka ya gama cin ba ne kaka dinari 2, dinari 2.
Yanzu kila kaga da za a ce ka ta kila Tudun Wada, kila ma a ce kana da na'urar da an kaɗan cidi za sai ka ji tana tsotsotsotsotsotsotso, kaga ko ina sai za a ce akwai matsala. Sannan wata rana fafata da za a kashe ni wurin Allah na gafarta min zunubaina kuma shi min rahama ya sa ni aljanna. Annabi ya ce yi matuƙar kana kallon abokan gabana ba kana rugawa an ka kashe ka ba. Yana rufe baki Jibril ya ce ya manzo Allah, fata wannan da kai ta yi faɗi, akwai laihin da konan ya mutu Allah bai gafarta mishi. Ya ce mina na, ya ce bashi, bashin ga wanda kila in ba irin su liman ba dai su mamuna sannan kowa shina da shi. Kaga su liman kaga dai ba su da ko. To ina na ga kayan mu da aka nadewa a ce mana dambu na yau, gaskiya na in dambu yawa bai jin mai, ba haka ba ne. Abinda an miƙiya su kawai, shin su dambun su ya ji mai ko bai jiya ba? Da an ce dambun su ya ji mai kenan yawan dambu kaga bai hana. Kuma yare na wallahi irin na yan wuta, Allahumma sai in mutum ya tuba. Abinda annabi ce alal yadi ma akhazat, duk abin da ta yi sanan ko ta riƙa lahira sai an tsashe ta. A an ka ya zo hannunka sai ya ji na ma'aikata ta ɗan yi da bata ɗin saboda wasu motoci na alharma da aka yayi shi ma ya kamata ya hau. A ce da ita ka taho ko ka baro ta can, wallahi tana can ko makabarta ba a zuwa yanzu nan babba ta wallah an ɗauke daga kai sai. Saboda haka dai sai mu ji tsoron Allah, kaga Allah shi ba mu gyara. Saboda haka dai duk dukiyar da an ka sani, ilimi, a san abu, a tabbatar da abu haka ne, kuma akwai dalili shi aka ce mai ilimi. Ina wata an fahimta. Sannan sai kuskure na gaba, tahrimul warisi anil irsi, hana ma wanda an magadi yin gado. Ƙasar ga tamu ana nan yin barjat. Wani ya bugo min akar maka Allahu, kana jin mun ce ina ji, ya ce wani gado mun ka raba amma ban mu ba kowa nashi ba. Mun ka ce za mu dan tuntube ka mu ji me za ka ce. Ni ce a an kai sun ka ce wani na yarda siyan ban dan uwa, uwa guda uba guda, guda kuma uba guda, guda uwa guda. Ni ce a kun ka ya ce biyu mun ka raba, wanda ake uwa guda uba guda mun ka bashi rabi, wanda ake uba guda mun ka bashi rabi. Ni ce lima ya duk kun gama sabon Allah. Wannan da kun ka hana ma ya hisu daraja dan uwa li ummi. Ana zakkowa raba gado dan uwa li ummi ya sami shaqiqi ya rasa. Saboda me? Dan uwa li ummi suna cikin yan group A1, su adda farilla, su ne manzo Allah ce alhiqul fara'id bi ahliha, ya ce fa ma baqiya fa huwa li aula rajulin zakari. Shi wancan asibi ne, kaga annabi ya ce sai in an raga, kenan in ba a raga ba sai ya tashi zero ɗaya a yi mai ta'aziyya. A za a yi nace shidda za ku kasa. Dan uwan nan li ummi, suratul nisa'i aya ta 12 ta bashi kaso ko wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'a walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Dan uwa li ummi sai ka bashi sudusi, sannan shi ko shaqiqi sai ka bashi dubbiyar. Manzo Allah ya ce alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakari. Zaka yarda shaqiqi shi ya aula rajulin zakari, shi ko dan uwa li abi ko mai ta'aziyya, Allah shi gafarta mu hajiya, Allah shi mata rahama, amma bai da ko martala. Kaga da ka bashi rabin dukiya bai gado, shi ko shaqiqi da ka ba shi rabi alhali ya hi rabi, shi ko li ummi ka hana mai yanzu kaga an bashi, kaga duk sabon Allah kaga an gama shi. To suna nan kaga ana yi barjat, sai dai kaga wanda ka gani sai kaga yan an rabo 10 sai kaga tara tara daidai ba su yi ba, na goma na shi ma dai akwai buƙatar kaga a dan sake gyara can a gyara can da sauran abubuwa daban-daban. So da haka dai hana ma magadi gado, ai mai uzuri da abin da zan haɗi. Mun yi wata sumana da wasu alƙalai zan fara, na ce garan da kadi Allah taimaki garan da kadi ai mai uzuri, ce har yanzu kotu kuna raba gado ko ba wanda bai gado gado har yanzu. Sannan har yanzu kotu kuna gadar da waɗanda ba su gado, kuna hana ma mai gado gado, kuna zumbuɗa ma wani sama da abin da shari'a ta ce a bashi. Maganar ragewa shi an bari common. Bare mana misali ga ragewa, in kun kai ƙara da kan wuri zakuwa Mabera Iddi, da can in kotu tana son a zaka a ga dukiyar ku, inda kan wuri zuwa Mabera 500 aka zuwa kotu 500 ta ka ansa, Allah sai ta anshi 10,000. In ta anshi 10,000, 500 su addoka ko 600 ta ansa, wannan naira 100 kaga is questionable. In an ka taho an ka raba gado ba dukiyar da baba ta ya bari ba. Saboda haka kaga in an kai haka nan kyawu, an ta yi 500 an dawo 500 dubu, saura duk 9,000 a dawo da su. In an raba da su gado ya rabu, in ko an raba ba da su ba kaga wani abu, kaga kenan duk kowa nan minus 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 an rage. Waɗannan suna nan da yawa dai sai sa'ad da buƙata ta kama. Sannan sai kuskure na gaba, tahrimul waris, ana kawo shi ko tawrisu ghairi warisin min al-usra, gadar da shi ko wanda bai gado. Can an hana ma mai gado gado, nan kuma kaga an gadar da wanda bai gado gado. Wata laksar da za mu yi ranar Juma'a ko masallacin su Malam Haruna Magaji, dan da na bashi ya ce su kaka sun ka gada. Wata na ce magaran da kadi na ce in kun raba gado sau 1000, kaka da yan uwa da sauran magada sai kun yi kuskure 1000. Za ka ga yana da mulamasat da abubuwa masu ɗauke hankali. Kila sai ka yi rabo 10 sai ka ja nasi kuma out of point. Yanzu misalin wanga Sanda na kawo na ce ga shaƙiƙi, ga li'abbi, ga li'ummi, kaga an ba li'abbi gado alhali bai gado. Shi ko dan uwa li'ummi an hana mai amma kuma shi na gado. Shi ko shaƙiƙi kaga an rage mai. To kaga waɗanga duk wanga misali na ɗaya da na biyu kaga duk yana shigowa. Can an hana ma mai gado gado, nan kuma an gadar da wanda bai gado. Sannan na 13, qismatu ba'd tarika wa tarku ba'daha masha'an bainal warasa. Sai a raba wata, sannan kuma kaga sai a bar wata ko? Kaga an raba wata shahi yawa, qismatu ba'd tarika wa tarku ba'daha masha'an bainal warasa. An raba wata an bar wata game, an raba kuɗi, an raba hilaye, an raba sutura, an raba komi, amma family house fa, family house yana nan no going back. Wani wai sai ya ji to ai ya kamata ka a raba saboda yan uwa mata can, ai wata rana wata ana sako ta, a ce ta hika ce a sake ta tun yanzu, ko kuma ka ka sake ta. Maganar wanga kaddartawa ta banza ba ita ya kamata ba. Ai Qur'ani ya san ana iya zama kuma ana iya rabuwa, amma ya ce a bata. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayni, da kuma inda ya ce kaga lirrijali nasibun har dai zuwa ƙarshe, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kafara nasiban mafaruda. Da zan tambaye ku da maza da mata wa shiga da wace ansa za ku bani? In an ka ce maza zero mai kunnuwa da ido da haƙori rago rago, to a faɗi wata. In an ka ce mata ordinary zero, wace ansa aka ba da? Ya danganta. Akwai inda aka rasuwa in namiji na bai gado, amma in mace ta tana gado. To shi nuna maza sun yi mata. Saboda haka bari in yi misali inda aka rasuwa a bar namiji shi ki gado, amma in mace ta kaga sai an bata. Saboda haka wanda ka ganin maza sun yi kaga wannan ba haka ba. Kuma kakkumance mata su asanadiyar sabka ayoyin gado. Ɗiyan Sa'adu mata biyu da mata ta su asanadiyya. Masu gado da farilla shidda na, akwai masu gadon 1 bisa 2, su biyar na, duk huɗu mata na. Masu gadon 2 bisa 3 su huɗu ne, duk sarai mata na. Masu gadon 1 bisa 4 tsakanin maza da mata 50-50 ake, dan miji da mata na. Masu gadon 1 bisa 8 duk gaba ɗaya kaga mata na. Masu gadon 1 bisa 6 su bakwai na, amma kusan 70% nasu kuma kaga duk mata na. Kuma duk da haka nan sai a ce maza sun yi mata. Wannan ba haka ba ne. Wani ya ce ya danganta. Yaushe na aka rasuwa a bar namiji ya ƙi gado, amma in mace ta sai an bata. Nan misali imra'atu, mace Allah ya mata rasuwa sai ta bar zaujin mijinta na aure, sannan sai ta zaka sai ta bar ukhtun, ƴan uwa wadda uwarsu guda ubansu guda. Nan kuma sai ta zaka sai ta bar ukhtun amma li abin, kaga ubansu guda. Kakkumance miji Qur'ani ya faɗi me za a bai, Suratul Nisa aya ta 12, wallakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matan ku sun ka bari in lam yakul lahunna waladun, in ba su da diya. Ita mace in dai ɗana da ɗan gaban Fatiha da ɗan gaban bismillah da ɗan tsakiyar Fatiha da tsakanin sura da sura, duk sunan su ɗanta na, kuma yana gado tana gado ne, kuma yana haji. Amma in shi namiji ne kaga manzo Allah ya ba da ka'ida alwaladu lil firash, dole sai aure ya gabata shari'a ta ka ɗauka namiji kaga shi yadda da. Sannan shi ko ita ko ukhtun shaqiqa, in ka koma Suratul Nisa aya ta ƙarshe, Qur'ani ya ce yastaftunak walillahi yaftikum fil kalalati in imra'un halaka laysa lahu waladu amma wallahu ukhtun, sai ce mi falaha nisfu ma taraka, kaga rabi aka bata. Ita kuma ƴan uwa li'abiya ana bata 1 bisa 6 da ijma'in malamai takmilatan lissulusai, kaga 1 bisa 6, ga 1 bisa 2, ga 1 bisa 2, ga 1 bisa 6, da wagga biyu da wagga biyu suna shiga shidda ko ba su shiga? Sai aka ce matadakhul, overlapping. In an samu haka nan babban lamba aka buga, wacce abbabba? Shidda. Sai aka ce shidda cikin shidda sau ɗaya, biyu cikin shidda sau uku, biyu cikin shidda sau uku. To sai uku a tara da uku nawa? Shidda a tara da ɗaya nawa kenan? Sai ka soke shidda, kaga sai ka kasa bakwai. Ita aka ce mafaridatun a'ila. Manzo Allah har ya bar duniya bai taba auli ba. Sai na Abubakar har ya bar duniya bai taba auli ba ko sau guda, sai lokacin sai na Umar shi ya fara auli, kuma sahabbai sun buga stamp sun sa hannu, kuma duk mazhabobin mu guda huɗu kaga sun yarda da auli. To abin da naka san in nuna, wagga mace ta samu ko bata samu ba? To yanzu sai mun ka ce ba mace ta ba, kaga a ce kaga akhun nali abin, dan uwa ne wanda uba an ka gama. To yanzu tunda namiji na asibi na, ko ga 1 bisa 6 kaga sai a goge ta, jiran shi kai sai ko ta kwana. Yanzu ga 1 bisa 2, ga 1 bisa 2, shi aka ce mima tamasuli, similarity. In samu tamasuli sai ka buga lamba guda biyu. To ce min biyu cikin biyu sau nawa? Sau ɗaya. Biyu cikin biyu sau nawa? Sau ɗaya. To sai dai a tara da ɗai, biyu an ɗebe biyu, shi kenan. Wancan kaga gashi mai ƙarfi ko dutse shi na iya bugu, amma zero. Sai dai a mai ta'aziyya, dan manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce alhiqul fara'id bi ahliha Fa ma baqiya fa huwa li aula rajulin zakar. To kaga maganar ka to ce namiji ya himmace, kaga sai a ce zero, mai ido da haƙori da kunnuwa rago rago. Amma in mace ta, kaga sai a ce zero. Saboda haka kaga a taho wurin raba gado, a raba wani a hana ma wani, kila a ji maza dai a ciki banda mata, kuskure ne. Sannan na 14 nisa, akalu ba'dul kufala amwalal yatama zulman. Wasu da aka ba kula da hakkokin marayu sai su yi raɗo raɗo bisa gare su. Yanzu da ƙasar ɗan Najeriya, don Allah, mutum nawa na aka ba amana Allah kayan marayu bai ci su ba? Ba a cewa babu, amma suwa na ko wani ɓangare in ka kawo mutum 10, wallahi sai ka ga akalla takwas suna cin su. Ta ta mana nisa. Saboda haka dai mu ji tsoron Allah, don Allah mu gyara. Irin yanayin ta mu ya nuna akwai matsala. Nan na nace muku na cimma wata kotu an raba gado, dan uwa na ya rasu, ya taho a raba gado, shi kawo da kai ne a raba, amma ya ƙara magadan ƙarya. Haka an ka raba, an ka ba kowa, kuma an ka ba shi na magadan da ya ƙara, kuma balli bai tashi ba sai da ya canye. Kuma nace irin busashin gana sai dai a bar shi ga Allah. Kaga in an ba shi shi na insha Allah, irin mai tafhimin nan wanda kaga bin fata ya shi kama, ina fata an fahimta. Sannan kuskure na 15, takhasisu zawjati bil buyut allati itanna fiha. Za ku yi mamaki, ko nan cikin Sakwata ana haka nan, wai in mutum ya rasu ya bar mata biyu ko uku, ko wata mace, wai ɗakin da ta yi wanka in an tora bangado ba a sawa da shi. Wanga shi mallamai su shi mallaman usulu ka ce ma wahami. Dama ilmi mataki shidda gare: akwai al-ilmu, akwai at-taqalidu, akwai ashakku, akwai al-ilmu, akwai at-taqalidu, akwai al-jahlu. In an ce jahilci, ba jahilci ba, ba rashin sani a jahilci ba. So haka mataki na uku ne: al-ilmu, at-taqalidu, al-jahlu, ashakku, az-zannu, al-wahmu. Wahami mataki na ƙarshe, na siya ya gaba sai ka yamma. Saboda haka magana a ce wai ba a raba gadon ɗakin da mata ta yi idda, wannan wahame ne. Gaskiya na tana da haƙƙos sukuna ta zamna a gama idda, amma sa'ad da take cikin idda ana raba gado, a ce to hajiya, ɗakin nan naki da ya haɗo rabon amarya, shikenan rabon amarya na, illa amarya ba ta hissat walla sai ta gama wanka. Sannan ko ya haɗo rabon cikin ɗayan wance, ko kuma ya haɗo cikin rabon mahaihiya ta ko baba ne. Amma magana a ce wai ba a raba shi cikin gado, wannan shi aka ce maka ga wahami, kuma wannan kaga bai kamata ba. Kaddarta gidan ku koyin haka nan, kaga sai a dan kakkabo, kaga sai a to, kaga a gyara inda ba a raba ba, kaga sai a raba can da an ka ce nata na ba nata ba ne, kaga sai a gyara. In an gyara, kaga afallahu amma salaf. Sannan na 16, takhasisu ahammi tarika li ba'd warasa, keɓance wata dukiya ta musamman ga wasu magada. In ka tayi ƙauyuka, in za a raban gonaki, duk gonar da an gandu inda baba ka kai taki, maza ɗaya aka sawa. In nan cikin gari na shagon da baba nan na an ka samu kuɗi, sai kaga wasu za su duk wanda suka yi sai yanzu a ce su za su mallaka, wanda yake kuskure ne. Wani sai kaga ko ƙauyen na ana ɗan haɗa kai da mallamai, in nan cikin gari na haɗa kai da mallamai, wasu da kotu kotu. In wurin na miliyan kaza, sai a ɗan rage kuɗi, kuma rabo ya haɗo rabo ne, sannan shi ko a sallamai. Shi wannan mai sallama ya sallamu, ina ya sallamu? Tun da kaga ai can zai haɗi, kaga anna laka haza, wacce kana haka nan kai da ka shiga tsakani domin a ba kowa hakki ne. Saboda haka da maza da mata in an to raba gado, wanda aka ba kowa hakki ne, in an wa komai kuɗi, ka'ida mai askari ya ce tuqsamul uruba asmana, duk kayan kuɗi kuɗi aka yi musu, sai a raba kuɗin, sai a zaka wurin allocation wanda za a ba kowa. In sa samu na ɗan daga musu, kowa ina ya dacewa a bashi, kowa ina ya hiso. In ya zan ka hisantan ya dacewa da kai, sauran magada sun yadda, sai a haka nan. Amma in an ka dawo ga gabar da sai an yi ƙuri'a, sai a yi ƙuri'a, ba irin ƙuri'a ku da an san mai cin zaɓe kafin ranar zaɓe ba. Ku 10 ne wuri kaza na, kowa nan ya kaso, duk an yi wa da aka yi, kowa ya ce nan shi kaso, sai a yi ƙuri'a nan wurare 10, sai a yi ƙuri'a 10, sai a girgije, kowa shi yi bismillah ya ɗauka. Wanda ya yi kowa hayaniya sai ya ɗauko can inda kowa bai so, a ce wallahi shi Allah banka, kuma nan Allah ya kaddarta, kuma kai hankuri har baba da adda wurin ya tafi. Saboda haka to tunda haka ne, kai ma ta ya za kai hankuri, haka Allah ya kaddara, kuma shi mataki na ƙarshe har zuwa ƙarshe. Saboda haka a ce su wani su ɗaya adda wuri kaza da kaza, wannan bata dace ba. Muna irin karatu haka, na ce ƙauyuka in za a raba gado, duk gonaki na musamman manyan ɗiya ka ɗauka, su mata sai a kai su ballaso wata gona mara kyau. Sai wani dattijo ya ce, yaro, ai yanzu na aka haka nan, sanda ko ballasan ba a basu. Na ce to baba, an yi ƙoƙari, amma dai a ƙara, sannan kuma kaga sai a gyara. To kaga wannan dai shine. Sannan sai na 17, adamul i'tibari bi maratibil warasa inda alqisma, rashin kula da matakan magada in za a raba musu gado. Magada mataki tara gare su: akwai na ɗaya, akwai na biyu, su ɗaya ka haɗuwa. Amma in ga na ɗaya, ga na biyu, na uku bai gado. In ga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu bai gado, har zuwa wanda suke. Akwai masu farilla, akwai masu asibci na jini, akwai masu asibci na dalili, akwai ɗayan masu asibci na dalili, sannan akwai baitul malin gada ba ku da ko kuna da ita.
Na ce ba mu da baitul mali psychologically, ko kalli huskan mu ya san ba mu da baitul mali. Kun san wanda ya psychology gaibi da ya bai sani ba wallahi, amma da ya kalle ka shina littafi akan ka. Da yau ka gani ga kada kaza ga ka kaza. To baitul mali ita attabiyat. Sannan akwai zawul arhami. In mallaman gado sun ci, akwai waɗanda akwai zawul arhami. An ce zawul arhami dan uwa na kud da kud wanda bai cikin masu gado da farilla, bai cikin masu gado da asibiti, amma kuma an rasu ba a bar kowa ba sai shi. Mutum ba kona Sakkwato, ɗiya guda ya haihuwa, ya aurar da ita, ta haihi ɗa, amma ta haihi ta rasu tun bara, mata ta ta rasu, shi sai yanzu ya rasu bai bar kowa ba sai ɗan ɗiya ta. Duk littafanmu na duniya na gado, page number 1, page number 2 da page number 3 duk babu inda take sai page number 4, su aka ce mazawul arhami. Sai a ce yarinya ta matso, sai a yi tanzili, upgrading. Wurin mallaman gado suna upgrading din magadi. Kaga sai a ji to yanzu mai an dangantaka ta da mamaci, ya ce mama ta ya haihuwa, shikenan ɗiya ta ta, in ɗiyar ta za a ba ta rabi fardan da nasi na Qur'ani, sannan a ba ta rabi kaga kuma raddan li umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam man taraka malan fali warasati. Sai a ce yaro ɗaya shi zaka shi takin oba, saboda manzo Allah ya ce al khalu warisu man la warisa lahu. Duk wanda zai istinbadi wurin tawrisul arhami kaga da wanga nasi, da wanga shi an mataki. To sannan kuma kaga akwai raddi, akwai raddi. In an ce raddi an lasu an bar ɗiya, sannan Qur'ani rabi ya ce a bata, an bata rabi, babu asibai ba baitul mali. Sai ko ba kanto mai riƙon ku wanda ko kuɗin ku na Abuja ya ci, ya ci na jiha, ya ci na Rabano, ya ci kaza, kuma sai ku ƙara mai. A'a, sai a ba ɗiya rabi fardan, sannan a ba ta rabi kuma raddan li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam man taraka malan fali warasati. Duk wanda ya bar dukiya ta magada ne ta, Qur'ani ya ce a bata rabi, sannan umumin nasi ya ce ku bata, tunda kaga ba ku da baitul mali kuma sannan ba asibai. Sannan akwai al-musa lahu bi aksara min as-sulusi. Ka'idar wasiya ba a san a wuce 1/3, amma tun firamare kuke da shi har jami'a. Irin mutanen gani Allah bai ba shi kila iyali ba, da an yi aure bai iya saduwa da iyali, an rabu can an rabu can, arme ne bakwai ko wace ba ta sati kaga an rabu. Ko da ciwon ajali ya kan mai ya ce to inda ya rasu cosmic ne wani duk abin da ya mallaka a bashi, sai dai Allah ya mai rasuwa. To yanzu kuna cewa sulusi a limit na wasiya, a ce to in kun ba su sulusi to sulusani wa za ku ba su? Saboda haka ana ganin shari'a ta ganin ya kowa cancanta a bashi, ai akwai wancan akwai wancan, amma da baki ne kaga sai a bashi. Sannan akwai wani da aka ce ma maulal muwalat, wata yarjejeniya aka yi tun lokacin jahiliya, amma yanzu Hanafiya kaga suna akan wannan. Waɗanga dai su an matakai kusan tara. To mallaman mu wasu har da kotu kotu sai kaga waɗanga matakai ba a san su ba. Wani sai shiga da wancan da wancan daban. Wani da yabban mamaki, prof na ya ce Allah ya taimaki dokta, ni ce ina jin prof, ya ce fatawa gare mu wata harkar gado ta, ni ce an ka, ya ce wani ya rasu ya bar baba ne, sannan kuma ya bar yan uwa ne, ni ce ina jin kuma a fatawa ku, ya ce wai uba ɗaya bisa nawa gare. Ni ce Allah ya taimaki prof. Mallam Bahaushe ya ce ba a koko bishiya da mai agale ne. Saboda haka in ga uba da ɗan uwa bai gado, in ga ɗa ɗan uwa bai gado, in ga ɗan ɗa ɗan uwa bai gado, duk dukiya ta babata. In ka ji ɗan uwa ya yi gado, ko ma suratul nisa aya ta ƙarshe, wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Sai Qur'ani yayi definition wa akalala, ya ce in imra'un halaka, in mutum ya rasu laysa lahu waladun, bai da uba, sannan bai da ɗa, bai da ɗan ɗa, shi aka ce makalala. To tun daga baba aka magana yan uwa, yan uwa ta'aziyya ɗaya za ku yi musu, Allah ya ji kan ɗan uwansu, dukiya kaga duk ta babata. Qur'ani dama in baba na ɗaya bai bashi kaso ba, ko ma tsakanin inna da baba ya ce fa in lam yakul lahu waladun, in mutum ya rasu bai da ɗiya, wa warisahu abuwahu, inna da baba sun ka gada falle ummihi sulusu, ku ba uwa ɗaya bisa uku, uba fa a tunda ba dan nazari kake ba sai ya haɗa ma abin da za a ba baba. Wanga ya nuna kenan kaga baba asibi na, saboda haka baba kaga gangami da na bai da percentage, kaga dukiya ta shiga. Saboda haka maganar nawa aka ba shi ɗaya bisa nawa wannan duk bata mata so ba. Mai haifar da haka nan mai tambaya bai san matakan magada ba, kaga duk ga abubuwan da kawai. Sannan kuskure na gaba, jam'ul hadiyati bi tarika wa qismatuha, kaga katarika, hada dukiyar da ko wato hada kyaututtuka da kayan gado a raba saboda aka raba kayan gado. Kamar wanda ce muku wannan kotun nan da na gabatar da kaina, na kai ga gabar da kotu kaso na ce akwai wasu waɗanda in an karasu sai su yi sama da faɗi da kayan marayi, sai yan ƙanana sun kawo ƙara, sannan kuma tsimanya sai shi murmushi. Iri na in ka bani kofin shari'a 1000 na gado ko ina sai na taɓa, can in ja layi nan, in ja layi nan, in ja layi nan, wanga bai gado ka bashi.
Wanga yana gado ka hana mai, wanga ka zumbuɗa mai, wanga wanda ka bashi ba haka ba ne. Sai ni cimma da hannu na ya rubuta wani ya ba da kyauta, amma ya gama da kuɗin gidaje da na gonaki da kuɗi kuma duk ya raba ma magada. To da kaga wanga kuskure ne. Ita dukiyar gado ita ta Qur'ani ka magana gado. Na ce muku tarika ta kasu kashi uku: akwai ma tasabbaba wa taraka, akwai ma tasabbaba wa lam yatrukuha, akwai ma lam yatasabbab wa lam yatruk. Saboda haka ita wannan dungurungun ba ta cikin huɗu Allah ko lirrijali nasibun mimma taraka hadda zuwa ƙarshen aya. Sannan kuskure na 19, taswiyatul aulad fi irsil ummi, wai daidaita gado in mace ta tarra su tabbar su. Shi ma wanga shi aka ce mawahami, mataki na shidda na ilimi. Nassi ya yi gaba kun yamma. Da uwa da uba aya guda gare suratul nisa aya ta 11, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazul unsayni. In uwa ta rasu haka nan za a yi, in uba ya rasu haka nan za a yi. Yaushe na aka daidaita magada maza da mata wuri gudana? Babbar yaya ku ta yi aure Bodinga, sai ta haihi ɗiya, sai ta haihi ɗa suna ne Abdullahi. An ɗan kwan biyu Abdullahi sai babansa ya rasu, an ka raba an ka bashi nashi, ita mama ta cewa da yaya ku ita ma an ka bata nata. Sai ta dawo nan Sokoto Angon Rogo, sai ta yi aure, sai ta haihi ɗiya shidda, maza uku mata uku. Rannan yayansu Abdullahi dan Bodinga sai Allah ya mai rasuwa. To kaga yanzu cikin magada ne mama tai tana nan, waɗanda ƙanne ne waɗanda uwa ɗaya sun ka gama suna nan. To yanzu in za a ba su gado nan na abba a bambanta maza da mata. Qur'ani kuma ya faɗi, kun san da in uwarku guda ubanku guda, Balarabe sai ya ce shaqiqun, in uba kun ka gama sai ya ce li'abin, in ko uwa kun ka gama sai ya ce li'ummin. To li'ummai nan na ɗaya aka haka nan. Suratul Nisa'i aya ta 12, wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'a wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Yace amma fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'u fi sulusi, aka ba su az-zakar wal unsa, kaga fihim sawa. Zaka ga in maza da mata sun ka hadu ana gadar da su da bambance bambance guda biyar. Sai wata rana in munasaba ta kamo za mu bi ta su. Akwai inda aka lizzakar mislu hazul unsa yani wuri huɗu, akwai inda aka ba maza ɗaya banda mata, uwarsu guda ubansu guda har wuri bakwai. Akwai inda aka daidaita maza da mata wuri guda. Akwai inda aka ba mata gado saboda maza wuri biyu, su aka ce ma 'yan uwa masu albarka. Akwai inda aka hana ma mace gado saboda namiji, su aka ce ma 'yan uwa masu matsala. Kaga wata rana kila na ce za mu dan bi ta su kaga insha Allah. Saboda haka ya zan a ce a raba abin da dai bai cikin kayan gado, kaga suna ciki. Ta sannan kyauta da sannan akwai kuskure na gaba, alhadi ko ya ce alhadiyatu bi libasil mait bi ghairi izni ba'al warasa, kyauta da suturan mamaci ba tare da an tuntubi sauran magada ba. Ko wani gado ne na raba shi da kaina, sutura ta yi abin da an ka tantance ta naira 2,870,000 sutura wagga kuma irin kuɗin mamaci na kaga an kai ta naira 2,871,000. Kila sai kaga wani kila kaya ne wallahi ko 70,000 ɗin ba su, sai ka ji ana wanga 2,000, 1,800, 3,000, sai ka ji gaga gaga ɗaya 60,000. To 2,800,000 kaga da 70. Sai da an ka biɗo wanda sana'a ta ta shi ka zaɓo shaddodi shina sotin muna mai magana ya ce shin ba aiki kun ka sani ba. Wanga layi na saboda haka sai da ya zaɓi shaddodi manya, sannan ya ce waɗanga 40,000 40,000, waɗanga 80 80, waɗanga 25 5, waɗanga kaza. Haka mun kai calculation, an kai bil kuɗi miliyan 870. Sannan sai na raba kuɗin kowanne, sai in ce wane wane, can in ɗauko mai shadda kala huɗu, nan in ɗauko mai kaftani kaza, can in ɗauko hulluna, can in ɗauko takalmi, can in ɗauko ishimi, can in ɗauko hulla, can in ɗauko kaza, da saura nawa? A ce saura 80,000. Sannan sai a ɗebo a ɗebo sai sun kammala saura 3,000, sannan a cika, sannan sai a ɗirme na mutum guda wani ke da haka na an kai kaga hamun ka ƙari. Ita a ƙa'ida ta kusamal urubu asmana. To haka ɗaya wani ka zakkawa ɗaya kayan baba, ko da aka zakkawa ya rabe su. Wani da ya rasu da za a raba gado, an naɗa kwamiti na raban gado, wani alƙali a ciyaman, ni ina cikin 'yan kwamiti. Kowa ya yi shuɗe layi ya kawo garan ce Allah taimaki mai shari'a. Waɗanga duk pages da an ka bani babu shahin da ga an rubuta sutura, kuma ka san ba ta yiwa a ce alhaji ya rasu bai da sutura jiki. Sai wani magadi ya daga hannu ya ce akramakallahu, in gaskiya mun yi ittifaki mu matsayin mu na magada mun yi ijma'i ayi sadaka da su. Nace to kakkamance cikin magada akwai ciki, sa'ad da kun ka to wurin zaman ijma'in nan shi na cikin ciki me ya ce halal me ra'ayi ne? Ha, sai ya ce ka in matse shi. Nace to ba shi ya ijma'i ba, ijma'i kaga an tattauna an cimma matsaya, yau ga dai kaga dai kun yi gaban kanku, saboda ka kyautar da kun kai ban da hurumin tasheta, amma dai za mu ɗan yi back up musa abi duk inda kun ka ba da kayan nan a yi musu kuɗi a bar su, sai a tattara kayan da an ka bari 100,000 kaza. Da mun taho wurin allocation sai in ce item number one wanda na baka suturan mamaci, Allah so in na yi balance fa ni'ima, in baka yi balance ba in sai da kasiyan kaɗai, kaga a mai da kuɗi. Wanga kaga shi a daidai, amma dai haka ɗaya wani shi gaban kai ne sharba, wannan kuskure ne. Amma in ko kun kai ijma'i gaba ɗayan ku kuma masu hankali, to kaga kuma ba a buga ma ƙauna kaka ce hajiya kina ji na, kayan nan na baba sadaka muka san a yi da su, mi an ra'ayinki? In rabawa ɗaya za ku yi ɗaya kuɗi ku tura mata da kayan ta ɗaya jiki, ga list ɗin da an kai kaya kuɗi naira dubu kaza, sannan waɗanda ta samu ga su na dubu kaza, ga nata, ka ja bakin ka ɗai magana ka roƙe ta mi hana kai kuɗin ka ce kaga gado kai kaya he. Saboda haka dai kaga ba a haka nan, Allah shi ba mu ikon gyara. Sannan kuskure na gaba, al akhta'u fi ta'sil al masail wa tashihiha inda al qisma, wato kurakuran da aka samu wurin sanin nawa ya kamata a raba gado. Dama ilimin gado ɓangare uku gare: akwai sanin magada, akwai sanin kason magada, akwai sanin lisahi. Dama dan nan na ya samo sunaye ne guda uku: ilmul miras daga alwarasa, ilmul fara'id saboda cikin kaso akwai farilla akwai asibci, sannan akwai ilmul hisabi lisahi. Dama nan gizo ka saka. Da zan yagi takarda in ce a ba kowa ne, in ce Alhaji Idris ya rasu ya bar miliyan 876 da dubu 987 da 817 da kwabo 84. Wallahi mahi yawa ba a rubuta, balle mallaman mu kaga alhamdulillah sai ka zo ka isko dai wani kila kuɗin ma ɗaya bai iya rubuta su. To kai da baka iya rubuta kuɗi, wanda sakataren ka in yayi kuskure irin graduate ɗin gana, sai ka ga graduate maths ya karanta amma bai iya rubuta miliyan 12 maths. Shi sa da mun taho an ce 19,000, 47,000, dubu kaza, da ya taho kuɗi sai kaga sun ƙi balance. Sai in ce wanga rubutu da ka bai yarda da shi ba wallah, saboda haka wanga sakatare kaga sai na to ban sanin ma malam me aka san a ce ba. To minti nawa an ka dan bayan dan koko a tsaya minti 5 ko a minti 5 to minti me to ina fata an fahimta. Wanga shi ka sa sai ka zo ka isko kotu suna wa mallaman mu abin da su ko bai kamata ba. An taho dai an raba gado, wani can ya gano an yi mai kuskure ya yi ƙara kotu. Alƙali sai ya ba da takarda ya ce Allah ya taimaki aka ramaka Allah, shin kuɗin gada kun ka raba nawa na? Ga kuɗi rubuce amma malam bai iya karanta su. Sannan da kun ka raba nawa kun ka ba kowa, kuma kuɗin da ma an ka ba kowa malam bai iya karanta, rabo yayi. Wanga shi ka sa wanda a sakatare ne, wani ɗan sakandare ne ko rubutu bai iya ba. Sannan shin in an kai kore ciya ma aka kamawa ko sakatare? Ciya ma aka kawo mai ruwan da sakatare ko kotu nake wallah sakataren ce ɗaya shi ta wallah ni ban da kyan shi ina dai wanda an Mr. Chairman, kai ka ja aya, sannan kai kan raba, kuma kai ka ba kowa ka ja aya. Saboda haka dai ka ga rabo bai an yi haka nan. Wani kotu da an kai mallan gidan alkotu gidan wani mallami ta saida ta mai da kuɗin mutane, ko da an ka raba kuɗi ba a yi daidai ba, saboda nan wasu har sun canye. Ɗan Najeriya kaka ba miliyan 10, bayan wata uku ka ce shi kawo, ba nashi na ba. A ce aka raba kallahu Najeriya kake aka baka miliyan 10, bayan wata uku a ce wai kuɗin nan kuskure na ka kawo ba ma ka cikin magada. Ya ce aka raba kallahu ina an riga an wuce wurin. Sannan sai kuskure na gaba na 23, al-akhta'u fil hujbi. Muna iya mu tsaya bakin na ƙasa gare. Al-akhta'u fil hujbi, kuskuren da aka samu wurin exclusion, wurin malaman gado. Haramun ne, haramun ne, haramun ne ka raba gado baka san hajbi ba. Magada da zan tambaye ku magada nawa na, wace ansa za ku bani? Magada nawa na? Magada biyu, magada huɗu ne jabo, magada huɗu na. Akwai maza, akwai mata, akwai mata maza, akwai tawayen haɗi. Duk mazan nan da an ka kawo 10 dunkule 15 fayyace, duk matsayin mutum guda suke. Duk namiji namiji na, dangantaka ka da shi shi ka sa a bashi suna. In shi ya haihe ka abun, in babanka ya haihuwa jaddun, in kai ka haihwai ibnun, in ɗanka ya haihwai ibnul ibni, in uwa ko uba ko duk biyun kun ka gama akhun, in shi ya haihwai ibnu akhin, in uwa ko uba ko biyun sun ka gama da babanka ammun, in shi ya aure da ita zaujun, in can da bawa na kai shi ya yanta ka suna ne maulan ni'ima. Saboda haka duk su duka kaga matsayin mutum guda suke. Sannan ita ma mace, duk mace mace ta dangantaka kada ita shi ka sa a bata suna. In ita ta haihe ka ummun, in babanka ko mamanka ta haihuwa jadda, in kai ka haihe ta bintun, in ɗanka ya haihe ta bintul ibni, in uwa ko uba ko biyun kun ka gama ukhtun, in kai kai aure da ita zauja, in can da bawa na ita in taka maulatun ni'ima. Kaga waɗanda kaga kenan duk matsayin mutum guda suke. Sannan sai magadi na huɗu, mata maza, wanda ga zakari ga farji ko kuma duk biyun babu su. Cikin lakcocin da muka shirya akwai mata maza wa ashi In ga zakari ga farji, yaya aka tarjihi a gane namiji na ko mace ta? In ya ci tare ya aka raba musu gado? Sannan dai kaga inda za mu yi, kaga can za mu yi. Sannan magadi na huɗu shine almulsak, tawayan hade, attached twins. Duk waɗanda kowane na rubuta mai littafi almulsak, tawayan hade, wanda an ka halatta sun kasu kashi huɗu. Akwai waɗanda daban-daban suke, tsakiya Allah ya laƙame su. Akwai waɗanda sama ɗaya ƙasa ɗaya, amma tsakiya adda alamun mutum biyu. Akwai wanda sama biyu ƙasa guda, akwai wanda sama guda ƙasa biyu. Kowanne wanda aka ba shi gadan nan maza su 10. In mutum ya rasu ya bar su, tambaya mai ansa guda, namiji na rasu ko mace? Magada maza 10, yanzu wani ya rasu ya bar su, to mace ta rasu ko namiji na? Kaji ya ce namiji, kuma an ka bar miji? Yawwa, mace ta, saboda cikin magada an ce akwai miji. To in mutum ya rasu ya bar magadan ga maza su 10, kowane shina da aya yana gado. Suratul Nisa aya ta 33, wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Duk malaman duniya sun yi ijma'i magadan nan 10 kowa na gado. Sannan hadisi ya taho alhiqul fara'id bi ahliha, duk waɗanda sun shigo malaman duniya sun to. Amma in mutum in tada su tabbar su uku ɗaya ka gado, ina saura bakwai? Kowane ina aya ta, ina hadisi ne, ina ijma'i ne? Saboda manzo Allah ya ba da ka'ida, alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakari. Shi sa wanda bai san hasbi ba haramun ne, haramun na ya raba gado. Sai gaba ta ƙarshe, adamu taqayyimu tarika, rashin wa dukiya kuɗi, au taqayyimu gairu ahli zikiri, ko wanda ba sana'a ta ba dai shi wa kaya kuɗi. Wani sai an ta raba gado, liman za shi wa shadda kuɗi. Ah, to kai liman wanga ba layin ka ba ne. Sannan ko kuma kila sai a jaɗe sutura, kaga a waɗannan duk ba aikin ka ba ne. Dole wanda adda sana'a shi Qur'ani ya ce fasalu ahlaz zikiri. Nan in sutura ta kaga wankakka gogagga, ba malam ahlaz zikiri ba, mai wannan sana'a shi ahlaz zikiri. In motoci ne, ba malam ahlaz zikiri ba, mai dillalin motoci shi ahlaz zikiri. Haka nan in komi ne, to kaga da ƙa'ida ta ce tuqsamal urudu asmanan, sai an wa komi kuɗi sannan a raba kuɗin, kuma kowa sai a bashi kayan kuɗi ne. Saboda lokaci dai kurakuran kusan 33 na, amma ga shi ga bakin na 24 kuma nan ya kamata mu dasa aya, kaga saboda lokaci. Kamar wanda nace zaka ga waɗanda kasidun kusan uku na dai za a dan samu kwafis su. Kuma na ce samari na wanda ni na wani taji na samu suna Bid'ul Mawaris, kaga na sharhin babin gadon, kaga Ihya Usman Shehu Usmanu. Ko wanda ni samu dan uwa mai matsala, duk waɗanda matsaloli na kawo su, kuma na faɗi hanyar da kaga za a magance su. Larabci na sami al-akhul mash'ub, dan uwan nan mai matsala wanda ya uwa ta ka rasa gado kaga saboda shi ne ya kamata dai kamar nace mu dasa aya. Abinda mun ka faɗi daidai Allah shi ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah shi gafarta mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya ta shi ba mu ikon fita, ya nuna mana banna banna ce kuma shi gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malamai, wa'annan takardu za an zo da su?
Suna nan ga yaro waje.
Kamar nawa ne?
Kala uku ne, in an ka tai za a
Lamuran wane a tattaro a haɗa rekod na abubuwan wane, sadda kuma ake wannan aiki lokaci na tafiya, kila ana na ana ci daga dukiyar mamaci, yadda dai shi malam ya yi bayani. To don haka yan uwa mu yi ƙoƙari, na'am, mu yi ƙoƙari mu mallaki wayannan kasidu bayan wannan muhadara, suna nan waje, kuma ban zaci wasu abubuwa ne wanda suke da tsada ba. Mu mallaki wannan ilmin amfanin kawunan mu wa iyalanmu. Allah sa ta yi mana kyawu. An ce a ba da 'yan mintoci kaɗan saboda ta'aliki ko tambaya kafin kiran sallah da ta da sallah. Na ga
Ambata game da muhimmancin wannan muhadara, kuma an yi mana muhadara game da abu ɗaya wanda ya rahu da yawa. To kuma wajen littafin malam ya rubuta wajen matsaloli guda 10. To ni ina ganin kar mu takaita wa kanmu, muna da masallatai na Juma'a, muna da masallatai na hamsu salawat, kuma malam namu ne. Yana waƙa ce bagobiri na mun yadda, amma dai namu ne. Idan akwai mai buƙata irin wannan, to ni ina ba da shawara cikin abubuwan nan sai ku ɗauki nukuda guda ku nemi alhorma ga malam, sai a zo wani masallaci mu sake zuwa wurin don a baje muna irin wannan. Ni shi a shawara ta, don abin nan ba mu ƙoshi da shi ɗan lokaci guda. To wannan shi ɗan abin da zan ce game da wannan. Na ci mu malam albasa, kuma in Allah ya so zai karɓa. Na'am.
Masha Allah, barakallah, madalla da wannan shawara. Akwai wani mai tambaya game da lamarin gado? Akwai abu guda da nake son fitan muna.
Wurin yi ma kayan mamaci, wurin yi ma kayan mariga, wurin yi ma abin da marigayi ya bari, in gona, in gida, in hili, in sutura, in to don girman Allah mu kiyaye maganan malam cewa waɗanda suka san wannan abin a biɗe su. Amma wani bi galiban za ka ga an zauna sai ce abu kaza kaza abu kaza, wai ana ganin a biɗo wanda ya sani aiki ne. A'a, a ba su damar su yadda malam ya ba mu ya karanta muna, a ba kowa wanda ya san gona ya san gona, wanda ya san hili ya san hili, wanda ya san gida ya san gida, wanda ya san sutura ya san sutura, wanda ya san takalma ya san takalma, wanda ya san duk dai wani abu na mota ne na mashin ne ya sani. To wannan ba cin lokaci ba ne ga haɗa irin wa'annan don ana so a bi shari'a da a ce an zauna kaza kaza kaza. Ina fata an gane. To a ƙarshe akwai mai tambaya? Na'am, Malam Abdulrahman. A da ka taso, ka taso. To
Wannan wato warka da aka gabatar suwa a yau ya kamata a ce ba nan birni ba, duk jiha ga kowace karamar hukuma saƙo da kwarkwada a ce an bi an watsa wannan bayanin. Don gaskiya akwai matsala musamman game da abin da ya shahi gado gare mu mu al'ummar musulmi, bisa ga abin da mun gada har yanzu shi na ake yi gargajiyance wajen rabon gado. Musamman kaga wagga matsala ta family house, gida na jama'a, to yana da wuya ka iske gida an zo an yi mai kuɗi a ce na kowa da kowa ne. Na ga wani wanda gidan da an ka zo aka yi kuɗi, ɗan uwa guda ya ce zai saye ya sake gina gidan ya bar ma 'yan uwa. To dama su uku ne, mata uku ne ya bari, amma ɗiyan mata biyu suka ce wallahi in dai shi zai saye ba su yarda ba. Kuma haka har kotu haka an kai ta jayayya, shi su ba su yarda ya sai gidan ba. To ƙarshe dai an raba abin da ke rabuwa, amma har yanzu wannan matsalar ta gidan tana nan. To kaga ya kamata a ce an wayar da kan musulmi musamman ga wannan sha'anin gado. Kuma maganar da malam ya yi min ya haɗi, magana sai da kaina ya sara. Wasu sun zo a raba musu gado, sun zo inda mai gari ba sarakinsu ya biɗi manya-manyan mallamai, sai aka ce a'a, gado irin wani sai an kai shi kotu. Aka kai rabon gado kotu, muna cikin membobin da an ka iza. Wai kun san abin ban mamaki, waɗanda za suna yawon dibin gonaki da auni gonakin, aka ce sai an ba su 300,000. 300 ha, ka zo ku auno cikin dukiyar magada, kai a yi a zo a dawo, aka suka ce 100,000 za a ba su. Kuma ɗaya rana za a zo don a auna gonakin ga. Kuma cikin wanga zamani, cikin wanga lokacin. Saboda gaskiya akwai ban hirgita ga wasu abubuwa, inda haka ne in ka zo za ka tsira, a ce in ka zo can na za a sarƙe ka. Allah ya sa mu gane. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan aikin da hake yi malam, gada kai sanyi, gada kai rauni, ka ci gaba da yi dai. Muna da shawa da shi, kuma al'umman musulmi na da shawa da shi, birni da ƙauye. Kuma insha Allahu za mu ƙara haskaka wannan al'amari ta ƙauyuka. Malam, mu kama iza ƙauyuka domin mi wala akwai musibu yau game da gado. In ka shiga daji za ka ga musamman gonaki, wasu wurare har yanzu akwai inda ba su ba mace gado na gona. Akwai kuma inda sai an samu gonan da ko shuka ka yi ba ta hitowa, duk wuri mai rai sai a ba maza, a ce a iza mata can. Yanzu kusan sati 2 da yake ruhewa na nake yi, wani iske ni har gida ya ce mallan fatawa ni taho can Shagari. Ni ce to alhaji, mi a fatawarka? Ya ce wallahi gona na ubana ya bari, ina da yan uwa mata guda 5, sun taho sun ce sai na ba su gona, na ce ban ba su. Ni ce a sha Amadu, sha Alhaji Amadu, Amadu kada aka ce, ce a sha mi ba ka ba su? Ya ce to shari'a ne an shi gonan na har da lauyoyi har Sakkwato. Ni ko ni ce ban ba su, sai sun biya ni kuɗin lauyoyi da kuɗin shari'a da mi da mi. Sai ni ce to a kirawo su. Sai guda sun ka su 5, guda ta ce alagawa ta malan, babanmu ya rasu, kamin ya rasu Ya manyanta, ladani ne na shiya, yana da manyan gonaki guda biyu, mu ba mu sani ba. Ya kire babban ɗa ɗaya biyu gare su, da shi Ahmadu ɗin da wane yaya ne, shi almajiri ne, mallami na. Ya ce to wani kun ga na yi nisa, ban iya noma, amma gonan ga guda biyu, kai babba riƙa guda ga yanan, amma yan uwan ga na ko bayan raina ba raba gado ba, in sun ka taho neman haƙƙi ka ba su. Kai ko wani riƙa gona guda, ko bayan raina in sun ka taho raba haƙƙi a ba su. Ita yaya guda ta ka faɗi wanga bayani, ta ce muna nan sai wata rana ɗaya babban wanga na shi da almajiri sai kire mu, ya ce to kun ji wasiyar da ubana ya bari, gona ya bar min, ya ce in kun nemi to zuga shi, ni ma ina ganin na manyanta kuma ina jin tsoron rayuwata, don haka ta yi a raba gonan ga, a raba a baku, ga in mutu in bar ma kaina musiba. Sai aka ta aka raba gona guda, ta ce ba ta su. Sai su huɗu din ga sun ka ansa, ya ce to naki na nan gara, amma naki na ko bayan raina ɗaya na ku bata. Bai mutu ba sai shari'a ta same ta ta kashe aure. Sai kire ta ce to taho ki an shigo nan ki sai suwa ta kashe auren ɗayarta ki ji sanyi. Sai ya bata. Sun ka ce to mallan kajo da an kai, to ya mutu tsawon yau shekara 9, to shi na shi wanga shi a riƙe da gudan ga mun ka dawo da wancan ya muna ya ba mu, ya ce bai ba mu, ya shari'a ya kai gona. Ni ce to kai Alhaji Ahmadu haka an kai? Ce wallahi haka an kai. Ni ce a sha ba su da gado? Ya ce wallahi su da gado. Ni ce to ka ji tsoron Allah shi yanzu, amma dai zai yi ma a gurguje. Shi shekara ka nawa gonan ga gare ka? Ce shekara 17. Ni ce to shari'ar da ka yi shekara 17, waƙa noman gonan? Ya ce ni ka yi shekara 17. Su suna noma? Ce a'a. Ni ce to yanzu za ka biya duk abin da amfanin da ka samu na shekara 17, ka ba su nasu haƙƙi. Kai kuma kuɗinka na shari'a a biɗo lauya su biyu su biya. Kana ganin ba su biya? Ya ce wala suna biya mallan. Ya ce to ka sauwaƙa ma kanka, ka bari a je a raba gado. Ya ce to mallan na gode, wallahi ka har na sa ƙara alƙali. To jama'a ku diba, wallahi ai ya sa ƙara alƙali Na 'yan uwa ne.
Na 'yan uwa.
To kun ga irin waɗanga abubuwa, wallahi haka take daji. Mallan akwai aiki gare ka, kai da ka sani akwai aiki gare ka, wallahi ka tai ka yada ga a tambayi ka lahira a je ya mallan. To jama'a muna godiya ga Allah, muna godiya ga malam, Allah saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya rayuwar shi albarka. Allah ka yawaita mana irin cikin wannan ƙasa gaba ɗaya. Kuma jama'a waɗanda na zo da waɗanda na ba da sanarwa su hakirai, jama'a Allah saka ma kowa da alkhairi. Kuma muna godiya ga kowa da kowa, Allah mai da kowa gidansa lahiya. Kuma wannan kasida ina kira ga jama'a, idan ta masallaci kowa ya ƙoƙari ya mallake ta, saboda malam sai ya aiki da da ya yi aiki da yanzu, ya sa da ya kawo nasussuka na kalmomin larabci, sai kuma ya kawo na boko. Kaga waɗanga abubuwa ga suna ya fassara su da sha'anin boko, kaga za ka amfana da su. Waɗanga kurakuran ko da kanun labarai dai ka samu, ai ka karu. Kullum za ka ce to abu kaza kuskure na, abu kaza kuskure na. Allah saka ma kowa da kowa da alkhairi. Kuma muna addu'a ga babban limamin masallacin ga Liman Nasiru, Allah saka mai da alkhairi. Yau ne da kai tun shekarun je yake ta ba da sanarwa wannan faɗakarwar da za a yi, Allah ya biya shi ya saka mai da alkhairi. Kuma ina kira ga waɗanda Allah ya hore ma, don Allah littafan ga da fefa ɗin ga su saye a raba ma jama'a fi sabilillahi, don akwai masu su mallake su, ka san dai ƙasa sai du'a'i. Don haka don Allah a saye a raba ma jama'a domin yaɗa addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.